Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a daidai wannan lokaci. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a wannan channel tamu ta Jabiri TV. Ok, to kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa, to yau ma na zo muku da wani website wanda zai ba ku dama ku samu kuɗi ta hanyar cika wasu ƙa'idodi da ake buƙata a cikin website ɗin. So amma kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawowa. Ok, to kai tsaye zan sa muku link ɗin wannan website ɗin a description na wannan bidiyon. Kai tsaye da zarar ka taɓa, zai kawo ka zuwa cikin website ɗin kamar haka da kuke gani. So bayan ya kawo mu zuwa cikin wannan fuskar, abin da za ka yi shine za ka zo ka yi register kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. So sakamakon ni na riga na register, kai tsaye za ka ga ya nuna min cewa zan iya komawa na shiga cikin account ɗina. To amma kai zai sama register a daidai nan wajen. Kai tsaye sai kai signing up, za ka sa bayananka kai tsaye ka yi register. Bayan ka register, kai tsaye zai fara shigo da kai zuwa cikin website ɗin kamar haka. So idan kuka duba a nan, za ku ga ina da $220 kamar haka da kuke gani. To amma me, babu yadda za a yi ta fita sai na cika waɗansu ƙa'idodi kamar haka. So ƙa'idodin kuma da ake buƙata a cika su ne: ana buƙatar click guda biyar, guda 15, sannan kuma ana buƙatar referral guda shida. So bari mu fara duba click ɗin mu gani me a ƙa'idar tasa take. So da farko za mu taɓa mu gani, idan ya buɗe mana zai ba mu wannan fuska kamar haka. So a nan za ku ga akwai referral da za ka dinga samu. Dukkan mutum ɗaya idan ya yi signing up, za ga kana da $20 kamar yadda kuke gani. So idan muka zo muka duba, wannan shine ƙa'ida ta farko kenan. Idan muka koma baya kuma, shine wajen referral, za mu ga muna da referral ɗinmu guda ɗaya kamar haka. So shi ma dai duka ƙa'idarsa ne haka take. To amma me, abin da za mu yi yanzu, sai mu zo mu taɓa wannan ɗigo guda ukun kamar haka da kuke gani. So bayan mun taɓa ɗigo guda uku, zai ba mu wannan fuska. Idan ya ba mu wannan fuska, sai mu zo mu taɓa cash out a daidai nan wajen. Za mu ga wace ƙa'ida ake buƙata kafin ka samu damar yin withdraw na waɗannan 'yan canji ɗin. So a nan za mu ga ga ƙa'idodin nan. So bara mu ɗan sako ƙasa. So idan muka zo nan kamar yadda kuke gani, za ku ga ga wajen da aka ce request cash out, sai mu taɓa kamar haka. So muna taɓawa zai ba mu wannan fuska kamar yadda kuke gani. To a nan za mu ga ga ƙa'idodin da ake buƙata nan. Kun ga ana buƙatar click guda 15, to ni kuma ina da 16. Sannan ana buƙatar referral guda biyar, ina da guda ɗaya. Sannan ana buƙatar offer completed. Abin da ake nufi da offer completed zan nuna muku ita a gaba. So a nan kuma ɓangaren referral bonus, ana buƙatar ka samu 250. Shikenan za ka iya yin withdraw. To amma a wannan mataki na farko ne. Idan har ka samu nasarar cike waɗannan a ƙa'ida ta farko, to baka buƙatar idan ƙa'ida ta biyu kuma za ka iya cirewa kuɗinka kamar yadda suka yi bayani a nan wajen. Ka tsaya ka karanta. A matakin farko ba za ka iya yin payment pay out ba, dole sai ka cika waɗannan ƙa'idodin. So a mataki na gaba kuma kawai kai tsaye za ka iya yin withdraw ɗinka ne kai tsaye. So idan muka koma baya kamar haka, zan zo in taɓa wannan layin kamar haka, bara ya gama searching. So idan muka taɓa, bara ya gama searching ɗin tukunna. Zai ba mu wannan fuskar kamar yadda kuke gani, sai mu sauko ƙasa. So na farko, ta yadda za ka samu kuɗi da shi shine za ka zo wajen da aka ce social post, sai mu taɓa nan kamar haka. Idan ya ba mu ƙasa, za mu ga idan ka je kai copy kai posting a account ɗinka na Facebook misali, to za ka samu $40. Sannan idan kai posting a Instagram za ka samu $30, nan kuma $92. Ga shi nan dai duka gaba ɗaya. Yanda abun yake shine, misali idan na zaɓi Twitter ɗin nan, zan zo na taɓa kanta kamar haka. So bayan na taɓa kanta, abin da zai bani a nan shine sai na zo na ƙara taɓa wajen da aka ce earn $10 per submission, sai in taɓa kamar haka. So a nan zan zo ne copy na wannan. Idan na copy, zan je cikin Instagram ɗina na yi posting, ai Twitter ɗina na yi posting. Idan na ma na Instagram na iya copy, zan je na yi posting a Instagram ɗina, sai na iya copy link ɗin posting ɗin da na yi, sai na zo na yi pasting ɗinsa a nan. Kana yin pasting ɗinsa a nan, sai kai submit. To kai tsaye idan ka koma baya, za ka ga kuɗin da suka baka ya ƙaru a daidai saman nan kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. So haka sauran ma za ka musu. YouTube ne kaɗai za ka je ka yi subscribe, sai kuma TikTok za ka je ka yi following na abunan ɗinsu. So idan muka zo kuma ɓangaren offer ɗin da suke bayarwa, ana buƙatar yanzu misali idan na koma baya, ina ne wajen cash out ɗin? Idan muka koma baya kamar haka. So idan muka dawo baya kamar yadda kuke gani, idan na ce cash out kamar haka, zan duba abin da ake buƙata na biyu. Offer ɗinmu ita ce kamar haka. Ana buƙatar offer completed, kun ganta guda 16, ai okay, guda shida, amma ina da guda ɗaya. To abin da zan yi shine sai in zo in taɓa nan wajen kamar haka. So.
So ina taɓawa kamar yadda kuke gani, zai ba mu wannan fuskar. So bayan ya bani wannan fuskar, kullum zaka dinga ganin application guda ɗaya a nan. Idan kai downloading ɗinsa, zaka ga ya zama guda biyu. To yanzu na riga na yi downloading ɗin wannan, to amma idan kai downloading ɗin kawai zaka iya goge shi idan ma ba za ka yi aiki da shi ba. So kawai ni na riga na goge shi bayan na yi downloading, shi ne sa ma kuka ga ga guda ɗaya a nan. To duk time time za su dinga baka application guda ɗaya har wannan guda shidan su taru. Sannan kuma sai ka je ka nemi referral ɗin da za su dinga samun bonus ɗin ta ƙarƙashin su. Ko in ce da za ka dinga samun bonus ɗin ta ƙarƙashin su ya kai 250, to kai tsaye za ka iya yin withdraw na kuɗinka cikin sauƙi. To don kun gani, yanzu na riga na cika na farko, abin da ya rage waɗannan ne. To yanzu abin da za ka yi shine za ka zo nan farko kamar yadda kuke gani. Bara na koma home ɗina kamar haka. So bayan na dawo home kamar yadda kuke gani, abin da zan yi shine zan yi copy na link ɗina, sai na je na ta sharing nasa zuwa shafuka abin da kake da su. To a nan za ka je kai ta samun friend. Idan ka samu waɗanda suka yi rijista ta hanyar amfani da link ɗinka, haka zai baka dama ka dinga samun waɗannan ƙa'idodin da suke buƙata har ka je ka yi withdraw na kuɗaɗenka. So kai tsaye bayan ka zo za ka yi withdraw kuma, abin da za ka yi shine, bara mu koma nan wajen kamar haka da kuke gani. Za mu ƙara koma cash out ɗin kamar haka. Idan muka zo cash out kamar yadda kuke gani, za ka zo ka saita payment method ɗinka kamar haka. Za mu taɓa nan wajen. Idan muka taɓa, sai mu ce mu taɓa nan wajen, ga drop down a nan, sai mu taɓa ta. Za ku ga akwai PayPal, akwai Cash App, akwai Binomo, akwai Zelle, akwai Bitcoin, akwai gashi nan dai, sai ka zaɓi wanda kake so. To yawanci muna amfani ne da PayPal saboda mu anan muna amfani da shi sosai. So sai ka zaɓa. Idan ka zaɓa, kai tsaye za ka zo ka sa abun nan ɗinka. Me ake cewa, ka sa payment method ɗin. Idan ka zo ka zaɓa, za ka sa email ɗinka saboda email address ake amfani da shi a PayPal ko. To kawai sai ka yi submitting. Idan ka yi submitting, shikenan, za ka yi withdraw na 'yan canjin ka ta hanyar amfani da Time Social a wannan website ɗin. So za ku samu link ɗinsa a wajen comment, kai tsaye sai ku je ku yi downloading nasa.